Turkiyya ta soma kaddamar da wani babban farmaki akan dakarun Kurdawa waɗanda ke da iko da arewa maso gabashin Siriya. Kurdawan dai sun taka muhimmiyar rawa wajen kama dubban mayaƙan IS. Ba dai san abin da yanzu zai faru ga waɗannan mayaka ba. Kurdawan dai sun zargi Amurka da yin watsi da su wajen fuskantar ƙarfin sojin Turkiyya wacce ke ɗaukar su, wato Kurdawan kenan, a matsayin 'yan ta'adda. Ga rahoton Aishatu Musa.
So mun taɓa kenan na hare-haren Turkiyya. Manyan bama-bamai sun fashe a garin Ras Al Ain da ke arewacin Siriya, yayin da sojojin Turkiyyar suka kaddamar da farmakin da suka daɗe suna shiryawa, wanda kuma tuni ƙawarta ƙungiyar NATO ta yi Allah wade da shi. Fararen hula da yawa sun fara tsirewa. In ji shugaba Recep Tayyip Erdogan, an kai harin ne da zuma samar da yankin mun tsira, inda za a tsugunar da wasu daga cikin 'yan gudun hijirar Siriya kimanin miliyan 3.600 da ke zaune a Turkiyyar. Amma kuma yana son ya fatattaki Kurdawa 'yan gwagwarmaya. To sai dai wasunsu manyan abokan ƙawancen Amurka da Birtaniya ne waɗanda suka taimaka aka murƙushe ƙungiyar IS. Amma Turkiyya na ɗaukar duk wani baƙurde mai ɗauke da makami a matsayin ɗan ta'adda.
That area is needed for our safety and security, for the Syrian refugees to go back to, so that they can go back to their normal lives and there is no vacuum to be filled by any terrorist network.
Muna buƙatar wannan yanki don tabbatar da tsaronmu, don kuma 'yan gudun hijirar Siriya su koma su ci gaba da rayuwarsu, don kuma kada 'yan ta'adda su sami wurin fakewa ko kuma Siriya ta dare.
And also to make sure that Syria is not divided and
A 'yan kwanakin nan, Turkiyya ta yi ta ɗaura ɗamarar yaƙi bayan ta kwashe shekaru tana begen yin hakan. Ta yi amanna cewa ta samu goyon bayan shugaba Trump daga saƙonni masu karo da juna da ya yi ta aikewa ta Twitter. A wani saƙon, Mr. Trump ya yi barazanar zai lalata tattalin arzikin Turkiyyar idan har ta sake ta wuce makaɗi da rawa. Amurka na kuma janye wasu daga cikin sojojinta da hare-haren Turkiyyar ka iya shafa. In ji wasu daga cikin mayaƙan Kurdawan da Turkiyya ka iya kai wa hari. A yanzu ana yin zagon ƙasa ga nasarar da suka samu da ƙyar akan ƙungiyar IS. Tuni dai Faransa da Jamus suka yi Allah wadai da matakan sojan Turkiyyar. NATO ta ɗan tausaya wa Turkiyyar. To amma kuma ta gargaɗe ta sosai akan cewa za a samu mummunan sakamako idan har ta wuce gona da iri.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An dakatar da wani malamin jami'a na biyu a jami'ar Lagos a Najeriya bayan wani binciken da BBC ta gudanar game da cin zarafin mata a wasu manyan jami'o'in yankin yammacin Afirka guda biyu. An ɗauki bidiyon Dr. Samuel Oladipo a cikin sirri bayan da wata 'yar jarida ta shiga burtu a matsayin ɗalibar jami'a. Wannan da yana zuwa ne yayin da Majalisar Dattawan Najeriya ke yunkurin sake bijiro da wani ƙudurin doka na haramta cin zarafin mata. Ga Aliyu Abdullahi Tanko da ƙarin bayani.
To a halin da ake ciki dai yanzu, Jami'ar Lagos ta ce ta kafa kwamiti na musamman domin gudanar da bincike kan zargin yin fasikanci da ɗalibai da ake yi wa Dr. Boniface Igbeneghu da kuma Samuel Oladapo. Kuma tuni jami'ar ta Lagos ta dakatar da su sakamakon bidiyon da BBC ta wallafa, inda aka nuna su suna ƙoƙarin yin lalata da wasu ɗalibai waɗanda suka shigar burtu. Sai dai Dr. Oladipo ɗin ya musanta wannan zargin. Ita dai jami'ar Lagos ta kuma buƙaci ɗalibai da ke da ƙorafi da su gaggawa su je wajen wannan kwamiti na musamman da ke binciken yin ƙoƙarin lalata da mata. Lamarin dai ya janyo kiraye-kiraye akan hukumomi a Najeriya na su ɗauki mataki, kuma a halin yanzu har Majalisar Dattawan Najeriya ta yi karatu na farko kan wani ƙudurin doka da ke haramta cin zarafin mata ta hanyar lalata. Idan majalisar ta amince da wannan dokar, to duk wanda aka samu da laifi zai biya tarar naira miliyan 5 da kuma ya sha ɗauri na shekaru 5 a kurkuku. Ita ma dai jami'ar Ghana ta dakatar da wasu malamanta biyu sakamakon tonon silili da sashen BBC Africa Eye ya yi akan ƙoƙarin lalata da ɗalibai. Sai dai kuma Farfesa Ransford Gyampo da kuma Paul Kwame Bukato waɗanda suka fito a bidiyon duk sun musanta aikata ba daidai ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Fadar White House ta ce za ta ƙaurace wa binciken tsige shugaba Donald Trump da 'yan jam'iyyar Democrat suka kaddamar a Majalisar Wakilan ƙasar. Gwamnatin Amurka ta ce binciken ya goyi bayan wani ɓangare sosai kuma tsarin mulki bai amince da shi ba.
Kakakin majalisar Nancy Pelosi ta yi gargaɗin cewar shugaba Trump ɗin bai fi ƙarfin doka ba. Gwamnatin Amurka ta ce za ta takaita ba da takardar visa ga jami'an China da ake zargin suna da hannu a gallazawa al'umman musulmi a yankin Xinjiang. Amurka ta fitar da sunayen ƙungiyoyin China 28 a ranar Litinin da take zargin suna da alaƙa da cin zarafin jama'a a yankin na Xinjiang. China dai ta yi watsi da zarge-zargen a matsayin marasa tushe. Zimbabwe kuma ta rubanya kuɗin wutar lantarkin ƙasar har sau huɗu a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar matsanancin yanayin tattalin arziki. Ƙarin kuɗin wutar, wanda shine na biyu a cikin 'yan watannin nan, ya fusata 'yan ƙasar waɗanda dama can suke fuskantar ɗaukewar wutar lantarki da tsawon lokaci da ƙarancin abinci da kuma harhawar farashin kaya. Wani mutum ya samu damar motsa kafafuwansa da hannayensa da suka shanye a karon farko ta hanyar amfani da wata na'ura da ke aiki da kwakwalwarsa. Tawagar masanan da suka kera ta a Faransa sun ce watakila wannan fasahar ta bunƙasa ta yadda za ta sauya yanayin rayuwar irin waɗannan mutane. Ga Aishatu Musa ta sake dawowa da ƙarin bayani.
Tibo na tahiya sannu a hankali, to amma ko hakan zai kasance babban ci gaba wajen magance na ƙasa? Ƙafafunsa da hannuwansa sun shanye sakamakon ciwon da ya ji a gadon bayansa lokacin da ya faɗi shekaru 4 da suka wuce. To amma idan aka ɗaure shi a jikin wannan rigar ta robot, yana iya amfani da tunaninsa wajen sake motsawa. Ya gaya wa BBC cewa nan da nan ya koyi yin tahiya, to amma ya ɗau dogon lokaci wajen lanƙwasa hannuwansa da miƙe su ta hanyar amfani da na'urar. To ko yaya na'urar ta exoskeleton ke aiki? Da farko an ɗora wasu na'urori a saman ƙwaƙwalwar Tibo waɗanda ke karanta tunaninsa. Daga nan sai a tura tunanin zuwa wata kwamfuta wadda nan da nan take nazarin bayanin kamun ta mayar da shi umarni, sannan a tura shi zuwa exoskeleton. Daga tunanin zuwa motsin duka-duka bai ɗauka kashi 1 cikin 3 na sakan ɗaya. Tibo ya fara ne da amfani da na'urorin da aka sa a ƙwaƙwalwarsa wajen yin wasan kwamfuta. A yanzu masu bincike a Faransa na shirin gwada fasahar akan wasu marasa lafiya uku.
We perform a proof of concept.
Mun yi gwaji ne, to amma matakin farko ne da zai kai ga yin amfani da gaɓoɓin roba da za su taimaka wa ƙwaƙwalwa.
Wannan na'urar gwajin ba za ta zama ruwan dare ba nan da nan. Idan kun lura, an ɗaura Tibo ɗin ne a saman rihin ɗaki don kada ya faɗi. Hakan na nufin ba za a iya amfani da na'urar ba illa a ɗakin bincike. Na'urar kuma tana da matuƙar tsada. To amma duk da haka babban ci gaba ne da ke nuna cewa fasaha tana iya sauya rayuwar mutum.